Sannan a cikin wannan hadisi muna fahimtar cewa ba a son yin bacci bayan magariba. Shi yasa malamai suka ce akwai lokutan da makaruhi ne kai bacci, akwai lokutan da sunna ne kai bacci, akwai lokutan da wajibi ne kai bacci, akwai lokutan da haramun ne kai bacci. Wani lokaci ne haramun kai bacci? Shine ka farka ƙarfe 5 ka ji ana kiran sallah kuma ka sake jan bargo, wannan bacci menene? Haramun ne. Ko ka tashi ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 5 saura kwata, an yi kiran sallan farko saura na biyu, sai ka ce ai ba riga an kira sallah ba, ka tabbatar kuma idan ka koma ba za ka tashi ba, yanzu bacci ya zama maka mene? Haramun. Dole ka tsaya sai ka yi sallah kafin ka koma ka kwanta. Ana fahimta? Na biyu shine lokacin da ya zama makaruhi ne ba haramun ba ne, shine lokacin da duk in kai sallah zai iya jawo matsala ma wata sallar in kai bacci. Magariba da isha lokacin su akwai tsayi ne? To bai kamata ka yi bacci bayan magariba ba, saboda baka san yaushe zaka tashi ba. An fahimta? Sannan malamai suka ce makaruhi ne yin bacci bayan asuba, amma ba haramun ba ne. Wannan hadisin dai ya nuna a fili cewa makaruhi ne bacci bayan magariba kafin ka yi isha kenan. Amma idan an haɗa magariba da isha sai ka yi baccinka. Kuna fahimta? Ba wai bayan magariba ne aka hana bacci ba, a'a, idan kafin isha, idan ba a yi isha ba. Amma an riga an haɗa magariba da isha, ko ka dawo daga tafiya kai ka riga ka haɗa magariba da isha su ba su yi ba, sai ka yi baccinka. Ya halatta ka dawo gida ana sallar magariba ƙarfe 6:30, sai ka tsaya a wajen gari sai ka yi sallar magariba da isha, daga baya kuka ƙaraso zuwa garinku, sai ka iso ƙarfe 7, kuma sai 7:30 a yi isha ko sai 8, sai ka je ka yi baccinka in kana so su su yi sallar kai banda kai. Kuna fahimtar wannan? To shi yasa a nan yake cewa annauma qablaha, bacci kafin sa, bai ce ba'dal maghrib ba. Ha kuma makaruhi ne suka ce bacci bayan asuba, saboda annabi sallallahu alaihi sallama kamar yadda ya tabbata hadisi, idan yayi sallar asuba baya tashi daga wurin sallarsa sai rana ta fito. Wannan sunnan na mutum ya zauna sai an yi ishraq kafin ya tashi, ai a wurin annabi sallallahu alaihi sallama aka gani. In yayi sallama ya je yana kallon mutane, zai ta zikirinsa, zai ta zikirin Allah, ta zikirinsa har sai rana ta fito kafin ya tashi a wurin, sai nafila ya bar wurin. An fahimta? Sannan kuma wannan dangane da ibada kenan. Har kuma dangane da duniya, bacci bayan asuba in dai immediately ne asara ce, saboda annabi sallallahu alaihi sallama ya faɗa hadisi ingantacce cewa wato a abin nan Allah ya sanya albarka wa al'ummata akan sammako. Allah ya sanya wa al'ummata albarka a cikin mai sammako. Don haka duk aikin da za a tashi a fara shirye-shiryensa tun bayan asuba akwai albarka a ciki. Shi yasa malamai suka ce bacci bayan asuba makaruhi ne, amma ba haramun ba ne. Lokacin da duk wake so mutum yake so ya bacci bayan asuba, to ya bari sai rana ta fito. Wannan shi babu wani karhanci a ciki. Idan bai da wani aiki sai bari sai rana ta fito ya yan zikirinsa ya yan wane ne, daga baya sai kwanta. Amma wanda yake da wani uzuri, musamman wanda baccin zai taimake shi akan aikin ne, shi in yayi sammako ya fita za a samu matsala akan aikin, to wannan sai baccinsa. An fahimci wannan ko? Yawwa, an samu wani tabi'i ya zo wurin Umar dan Khattab da sassafe bayan asuba, sai samu Umar ana ta gyare-gyaren wane ne, sai je wajen wani sahabi kuma je yana bacci. Sai zo ya ce wa Umar, kai, ya waɗansu suna bacci? Ya ce a'a, ai ya kamata ya bacci domin wannan aiki ni in na gama shi zai zo ya karɓa, don haka in ya gama bacci in ya zo shi kuma sai ya zo ya ci gaba. Don haka in akwai uzuri to sai kai baccinka bayan asuba, amma in babu uzuri to ka bari sai rana ta fito sai kai baccinka. An fahimta? Wanda ya kwana yana aiki zai tafi da safe, kuma kafin ɗan lokacin ya yi yana da ɗan lokaci awa 1 awa 2, wannan sai ya yi baccinsa. Amma wanda babu duk wannan makaruhi ne, sai dai kamar yadda kuka jira ce ba haramun ba ne ko babu komi. Babu wani lokaci da za a ce bacci haramun sai wanda na faɗa a baya. An fahimta?
Waɗannan lokutan su ne. In banda waɗannan, koyaushe ya halatta kai bacci, ya halatta baccin rana. Shi kama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma yana cewa ilu fa inna shayatin la taqil. Hadisi ne cikin Sahihu Muslim, yace ku riƙa baccin rana domin shaidanu ba sa bacci da rana. Shi ma kuma yana baccin rana. Don haka baccin rana shi kan mai kyau ne, kuma ya fi albarka da riƙe mutum akan dare sama da yadda baccin safe yake yi. Kuna fahimta ko? Baccin bayan la'asar ya halatta, ba wani malami da ya hana. To ballantana bacci bayan isha da wuri, haka aka fi so, shine sunna. Ana idar da sallah ƙarfe 8:30, me za ka tsaya ka yi? Kana koma ƙarfe 9 kawai ka shiga ka kwanta, saboda ka samu ka tashi da wuri ka yi abin amfani a cikin dare. In ba ka, me za ka yi to bayan isha? Me za ka yi? Waɗanda suke da abun yi su ne wanda za su yi hira. Me abun yi? Akwai jihadi ai. Me abun yi? Akwai wanda harkar kasuwarsa ko neman kuɗinsa sai dare yayi yake da shift ɗin dare. Akwai wanda sana'arsa sai dare yayi. Wannan duka ya halatta su ta yin hiransu, su yi kayansu. Akwai wanda maslaha ta al'umma ce. Akwai wanda shugaba ne, ta ya zai bacci da daddare? Dole a lokacin ne za a fita rangadi, a lokacin ne za a yi mitin. Akwai ɗalibin da zai zauna a yi karatu. Akwai ɗalibai na islamiyya ko na haddar Ƙur'ani da bayan isha ne za a ƙara karatu, ko masu ko makaranta allo ko tsangaya. Wannan duka ya halatta, babu wani maganar karhanci a ciki. An fahimta? Sannan mutum yana iya hira da matarsa. Shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi, duk da cewa bai saba hira ba fa, amma inda iyali ne ana tabawa. Yawwa, yanzu kamar nan hadisin da muka karanta ya makaranta, me yake yi? Yana hira da iyali ne ai. Lokacin isha, inda a ce kullum ne sai ya kwanta ƙarfe 9, za a samu wannan isha ta ƙarfe 10, ta ƙarfe 11 nan a masallaci ya zauna? Yana ina? Yana gida. Shi yasa ma da ya fito ma kansa yana ɗiga. Kaga an gama hira kuma an yi wankan hira. Haka ya kamata. An fahimta? Yawwa, Allah ya kyauta. To waɗannan su ne fa'idojin da suke cikin waɗannan hadisai. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi daga hadisi na gaba. Abu da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.